Shi. To komai dai zafi dai maganin shi Allah. Shin me ke damun rayuwar Bilkisu Shema, wato matashiyar jarumar masana'antar Kannywood? To dai bari mu yi tsam faɗa kogin cikin bincike akan tarihin rayuwarta da kuma hakikanin gaskiyar abin da yake damunta a rayuwa, sa'annan kuma da me take aikatawa a halin yanzu. Kai tsaye a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Kyakkyawa kuma shahararriyar masana'antar Kannywood, wato Bilkisu Shema. Asalin ta 'yar jihar Katsina ce. An haifi Bilkisu Shema a shekarar 1994, ranar 28 ga watan Yuli. Bilkisu Shema ta fara karatunta na firamare a makarantar Isa Kaita College of Education, bayan ta shiga sakandare a Gwamnati Secondary School Dutsen Ma. Hakika jaruma Bilkisu Shema ta kasance zakwakura a fagen harkar fim a wannan lokacin, sannan tana ɗaya daga cikin taurari masu haskawa a shekarar 2019. Tabbataccen al'amari shine fim na farko wanda ya sa jarumar ɗarewa matsayi na ɗaya a cikin jarumai mata a Kannywood, domin ta tsaga tsakiyar gwagwagwuta kuwa nuna gwanintarta. Haka zalika, kasancewar labarin fim ɗin kusan akan ta yake, hakan ya bata damar taka rawarta har da tsalle, domin mafiya yawan waɗanda suka kalli shirin maganar ta kawai suke yi, ba ta sauran jarumai mata ba. A wata hira, Bilkisu ta shaida wa duniya cewa bayan da ta yi fim ɗin farko ta so ta yi aure, domin har ta daina karɓar aiki, amma Allah cikin ikonsa bai nufi yin auren ba, duk da dai bata sanar da dalilin da yasa auren ya hannu ba. 'Yan mata da samari na fuskantar ƙalubale da yawa daga ciki da wajen masana'antar fina-finai a ƙoƙarin su na tabbatar da burinsu na zama manyan taurari, amma Bilkisu tun bayan tabbataccen al'amari Alnu ya saka ta a wani sallamar so, sai kuma fina-finai irin su Daud, Rana da dai sauransu, wanda yanzu haka suna hanya ba su fito ba. Ita ce wadda aka shirya za ta fito a cikin fim ɗin Mansur, sai ta makara bata zo da wuri ba, har aka canza ta da wata jaruma. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da kuma sanin tarihin jaruman masana'antar Kannywood a taƙaice a cikin gidan TV namu na AMD TV Hausa. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.